يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. Jama'a masu kallon mu, alkhairin Allah, muna muku fatan alkhairi a cikin wannan lokaci a cikin wannan tasha tamu ta Wisal Hausa TV. Muna fatan kun kasance da mu a cikin waɗannan shirye-shirye namu, wanda insha Allah za mu dasa inda muka tsaya a wannan karatu namu mai albarka na mu amsa kiran Allah. Jama'a, idan ba a manta ba, mun yi bayanai daban-daban a baya kan mahimmancin wannan darasi da mahimmancin kuma waɗannan kiraye-kiraye da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayinsa muminai tun daga farkon Alkur'ani har zuwa ƙarshen Alkur'ani, kira guda 90, ɗaya bayan ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina amanu, har wurare guda 90, wanda sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abdullahi dan Mas'ud ya kasance yana cewa a duk lokacin da ka ji irin wannan kira daga Allah, to ka ara mai jinka da ganinka da hankalinka, domin babu shakka ɗaya daga cikin abubuwa ne guda biyu masu mahimmanci, ko ya zamana cewa kira ne daga Allah subhanahu wa ta'ala kan umarni ga wani aiki wanda yake muhimmi, mai amfani, mai kuma cike, wanda yake cike da rabo na duniya da lahira idan ka aikata shi, ko kuma ya zama wani aiki ne wanda yake mai haɗari, mai muni, wanda idan mutum ya aikata shi Allah subhanahu wa ta'ala zai kama shi da laifi. Saboda haka guje ma kirin wannan aikin shi kan shi wata ni'ima ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka gaba ɗaya duk wani kira da zaka ji daga Alkur'ani bai fita daga cikin ɗayan abubuwa guda biyu. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin wannan kira na 26, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu aminu billah, aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qabl wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan mubina. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ga masu imani, ya ayyuhal ladhina amanu aminu billah, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi imani da Allah, aminu billahi wa rasulihi, da annabinsa manzansa, wal kitabin ladhi nazzala ala rasulihi, da kuma wannan littafi wanda ya saukar da shi a kan annabinsa, wal kitabin ladhi anzala min qabl, da kuma littafin da aka saukar a kafin shi wannan annabi na ƙarshe, wa man yakfur billahi wa mala'ikatihi, duk wanda ya kafirce ga Allah subhanahu wa ta'ala da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littattafansa, wa rusulihi, wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan mubina. Lallai babu shakka a cikin wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya tattaro rukunnan imani gaba ɗayan su, sai guda ɗaya wanda za mu bayanin shi wanda baya cikin wannan aya mai girma. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wani kira wanda yake ba a taɓa yin kirin shi ba, kuma babu wani irin shi a cikin Alkur'ani. Duk inda ya ayyuhal ladhina amanu ta zo, to za ka samu cewa wata kalma ce za ta taho bayan amanu ɗin, amma a nan sai aka ce ya ayyuhal ladhina amanu aminu, ya ku waɗanda kuka imani ku yi imani. Sai malamai suka tsaya suka yi tintintini, suka natsu, suka kalli me wannan magana take nufi. Shin an maimaita wani abu ne? An kira mutane masu imani kuma an ce musu su yi imani, menene ma'anan wannan? Koko ana nufin wasu mutane ne wanda ba muminai ba? Akan wannan akwai maganganu guda uku na malamai, dukkansu kuma suna da yanayin fahimta da wajahi wanda idan ka ɗauke shi zaka ga lallai ayan tana magana ne akan hakan. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, Ma'ana muminai kenan. Haka wasu malaman suka ce aminu billah, ku ƙara imani, ku ƙara tabbata, ku ƙara ƙaimi a cikin imanin da kuke da shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhal ladina amanu aminu, ma'ana ku ƙara imani. Kenan a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma mai imani ka yi imani, to kama ana nufin ka ƙara imani ne, ka tabbata akan imani, domin shi imanin aji aji ne, gida gida ne. Akwai imani sakwa-sakwa, akwai imani tsaka-tsakiya, akwai cikakken imani. A yau za ka samu mutum yana da cikakken imani, gobe imani shi ya yi ƙasa idan ya yi wani mummunan aiki. Wannan shine abin da wannan aya take magana. Saboda haka imani yana da faɗi, yana da kaɗan, yana da yawa, yana da ƙarshe, yana da cika, yana da naƙasu da sauransu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wasu ayyuka waɗanda ba su da kyau, yake cewa a duk lokacin da ka samu mumini ya aikata wannan laifin, to baya cikin imanin shi. Ma'ana ba wai ya kafirce ba, a'a, ya samu tawaya, ya samu naƙasu mai yawa a cikin imaninsa. Kamar yadda yake cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, mutum baya yin zina a lokacin da yake yin zina kuma a ce yana da imani. Ma'ana bai kafirce ba, amma dai ya samu tawaya mai ƙarfi na imani, shi yasa har ya fada cikin kirin mummunan aiki kirin wannan. Lallai ya tabbata cewa manzon Allah kuma yake faɗa a cikin wani hadisi cewa da za a gwada imanin mutane gaba ɗayansu, a ɗauko imanin Sayyidina Abubakar shi ma a sa shi a skeli, da mutanen duniya a sa su a ɗayan skelin, ya ce girma da nauyin imani na Sayyidina Abubakar sai ya rinjayi imanin gaba ɗaya mutanen duniya. Shi yasa aka sa mai as-Siddiq, shine mafi gaskiyan al'umma wanda ya gasgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin kowa ya gasgata shi irin wannan gasgatawa. Lalle ya tabbata an zo a lokacin farkon addinin musulunci, Ƙuraishawa sun zo suna maganganu da basu dace ba akan manzon Allah. Bayan Isra'i da Mi'raji, manzon Allah ya je ya dawo, ya zo yana ba su labaran abubuwan da Allah subhanahu wataala ya nuna masa a sama na ɗaya da na biyu da na uku har zuwa sama ta bakwai, da wuta da ya gani da aljanna da sauransu. Da ya zo yana ba Ƙuraishawa labari, sai suka zo suna izgili suna dariya, suka je suka samu Sayyidina Abubakar suna ce mai, ka duba yanzu abokinka abin da yake faɗa, rashin hankalin shi da gushewar hankalin shi har ya kai yana cewa an yi tafiya da shi a cikin dare ɗaya, an je an dawo, ya ga kaza, ya ga kaza, ya ga kaza. Abubakar radiyallahu anhu as-Siddiq buɗe bakinsa ke da wahala, sai ya ce idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa haka, to na yi imani da wannan maganan, kuma gaskiya ya faɗa. Tun daga lokacin aka sami Abubakar as-Siddiq shine mai yawan gaskatawa, wanda yake mai gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma har wa yau dangane da ɗaukacin sahabbai gaba ɗayansu, manzon Allah yake cewa su waɗannan sahabbai wanda suke tare da ni, la tasubbu ashabi, kada ku sake ku zagi kirinsu, fa inna law anfaqa ahadukum mithla uhudin zahaban ma balagha nisfa ahadihim wala mudda ahadihim wala nasifahu. Inda a ce ɗayan ku zai ɗauko kwatankwacin dutsen Uhudu na zinari ya bada shi fi sabilillah, manzo Allah ya ce bai kai mudu ɗaya da wani daga cikin sahabbansa zai ciyar ba a wancan lokacin, kai ko rabin shi ma bai kai ba. Saboda me? Saboda imanin ba ɗaya ba ne. Lokacin da suka yi imani daban da lokacin da kai imani daga baya, a lokacin da suka yi jihadi daban da halin da kake ciki a yanzu, a lokacin da suka bar iyalan, suka bar 'yan uwansu, suka bar gidajensu da komai nasu da suka mallaka, suka yi hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin baka nan, baka san me ya faru ba, kuma baka taba shiga kirin wannan yanayi da suka shiga ba. Saboda haka girman imani shi ke sa a ce wane ƙara imani, wane imanin ka yayi ƙasa, ka yi aiki kaza ko ka yi aiki kaza yanda imanin ka zai ƙaru. Shine ya ayyuhal ladhina amanu aminu billahi, ku yi imani. Kamar yadda muke faɗa a cikin sallah kullum, kwanan duniya Allah ke da kullum musulmi zai yi sallah raka'a 17, sai ya ce a cikin kowace raka'a ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu zuwa ga hanya madaidaiciya. Saboda me? Saboda kana kan addinin kuma.
Kasancewanka kan tsira, kan hanya madaidaiciya, shi sa har ka tashi kana ibada, kana sallah ga Allah subhanahu wataala. Amma a cikin sallan ana umurtan ka mene? Ka ci gaba da cewa ya Allah, ka shiryar da ni hanya madaidaiciya. Saboda me? Saboda ka samu ƙarin shiriya, ka samu ƙarin shiriya. Domin shi dan adam matuƙar bai mutu ba, to baya amince ma kan shi wata fitina ta rayuwa. Shi yasa kullum mutum ya rinka roƙon Allah ya ƙara mai imani, ya ƙara shiryar da shi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi. Shi yasa manzon Allah yake cewa ya muqallibal qulub, ya Allah wanda yake mai jujjuya zukatan bayi, thabbit qalbi ala dinik, ka tabbatar da zuciyata a cikin addininka. Saboda me? Saboda a ko da yaushe zuciya za ta iya juyawa. Yau mutum yana mumini, gobe ya koma kafiri. Yau mutum yana da cikakken imani, gobe imanin shi ya ƙasa. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Shi yasa yana daga cikin addu'o'i masu muhimmanci, kamar yadda manzon Allah ya kasance yana yi, ka rinka addu'a kana ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ka tabbatar da ni a cikin wannan addini naka. Domin dan adam in bai mutu ba, bai gama ganin ibtila'i ba, bai gama ganin jarrabawa ta rayuwa ba. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Daga cikin har wa yau rantsuwan da manzon Allah yake, kamar yadda ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, ya kasance yana cewa la wa muqallibil qulub, la wa muqallibil qulub. Ya kasance idan zai rantse sai ya rantse da Allah, sai ya ce na rantse da mai jujjuya ainihin zukata. Kaga kenan zukata a kullum kwanan duniya suna jujjuya. Saboda haka sai mutum ya yi ƙoƙari ya rinka tabbatar da addu'a da kuma fata da roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da shi har ya mutu. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku sake, kada ku sake ku mutu ku bar duniya face kuna masu imani. Saboda me? Saboda a kowane irin lokaci mutum za a iya gusar da shi akan ɗan imanin da yake da shi, da ƙarshe kawai kwatsam, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fa yasbiqu alaihi alkitab fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhulaha. Yace sai mutum yana dab tsakanin shi da mutuwa bai wuce zira'i ɗaya ba, sai wani aiki mummuna wanda zai gusan mai da imaninsa gaba ɗaya, sai ya aiki irin na aikin 'yan wuta, sai ya fada. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Saboda haka malaman suka ce, malaman tafsiri wasu daga cikin suke cewa ya ayyuhal ladina amanu aminu billah, ai ku nemi tabbata, ku ƙara imani akan imanin da kuke da shi. Wasu malaman suka ce a'a, abin da ake nufi shine ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ce kun yi imani amma ƙarya kuke yi ba da gaske ba, ma'ana munafukai kenan. Ya ku waɗanda kuka yi imani da fatan bakinsu da harshensu ba tare da zuciyarsu ta shaida ba, su ne munafukai. Aminu billah, ku yi imani, ingantaccen imani ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ake imani ga Allah? Aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qabl wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan mubina. Waɗansu malamai suka ce wannan kira kira ne da aka yi shi ga munafikai domin su yi imani, ingantaccen imani. Wannan ita ce magana ta biyu. Magana ta uku kuma wasu malaman suka ce a abin da ake nufi shine ana maganan mushrikai ne. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ce kun yi imani, ko kuma waɗanda suka yi imani da Lata da Uzza da Manata, duka waɗannan abubuwa gumaka ne koma bayan Allah. Sun ce sun yi imani da Allah, amma kuma da waɗannan abubuwan suka yi imani. Domin dama su Ƙuraishawa ba wai ba su yarda da Allah gaba ɗaya ba ne, sun yarda da Allah amma kuma sun haɗa shi da wasu abubuwa. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, suke cewa waɗannan abubuwan da muke bauta ma fa ba fa muna bauta musu ba ne dan sun cancanta, a muna bauta musu ne dan su kusantar da mu zuwa ga Allah. Domin a nasu rashin fahimtan cewa su ba sa iya kiran Allah kai tsaye sai ta hanyar waɗannan ababe wanda suke na bauta. Saboda haka sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mushrikai da kuka yi imani da waɗancan abubuwa, aminu billah. A'a, ba haka ake ba, ga yanda ake yi, ku imani da Allah wa mala'ikati wa kutubi wa rusuli, har zuwa ƙarshe. Saboda haka a cikin ayan nan, bayan waɗannan maganganu guda uku, To akwai kuma rukunai na imani wanda ayan nan ta haɗa galibinsu, kusan guda biyar daga ciki. Aminu billah, al'imanu billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa al-yawmil akhir. Waɗannan duka sun fito a cikin wannan ayan. Sai kuma a rukuni na shida, wanda kamar yadda muka sani, duk wani musulmi ya san cewa akwai rukunai guda shida. Na shidan shine imani da kaddara, da abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsara a rayuwa zai faru. So wannan abubuwa ne dole sai sun faru, kuma dole mutane su yi haƙuri akan waɗannan abubuwa da suka faru. Saboda haka shi kuma wannan rukuni na ƙarshe, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗe shi ne a cikin Suratul Qamar: inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Babu wani abu a duniya face mun halicce shi da kaddara, da lokaci, da ajali, da kuma yanayi da lokacin da zai faru. Saboda haka waɗannan rukunan imani guda shida suna cikin Alkur'ani gaba ɗayansu. Shi yasa a lokacin da ka ji malamai suna magana suka ce dole ne kafin ka zama mumini sai ka yi imani da waɗannan abubuwan, to ba daga gare su bane, ba daga aljihunsu suka ɗauko waɗannan ba. Alkur'ani mai girma ne ya faɗa, ga sunan wurare ɗaya, biyu, uku, hudu, har guda biyar a cikin aya ɗaya, sai kuma guda ɗaya a cikin wata suran guda ɗaya. Wannan rukunai guda shida, har wa yau a cikin wani hadisi mashhuri wanda ake ce ma hadisu Jibril, ma'ana wani ziyara da mala'ika Jibril ya kawo manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da wata irin sifa ta mutane wanda da yawan mutane ba su gane ba, sai bayan ya tashi ya tafi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa masa habbai, ai wannan ba wani bane, Jibril ne ya zo ya koyar da ku addininku. A cikin wannan tambayoyi da mala'ika Jibril ya ma manzan Allah, daga ciki akwai fa akhbirni anil iman, ka bani labari akan abin da ya shafi imani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-iman an tu'mina billahi wa mala'ikati wa kutubihi wa rusulihi wa yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Dole ne sai mutum ya yi waɗannan abubuwa guda shida. Saboda haka sai hadisin ya tattaro mana su guda shida a ƙur'ani, kuma guda biyar a tare, ga kuma guda ɗaya a cikin Suratul Qamar. Allah Subhanahu wataala ya sa mu dace. Wato akwai abubuwan lura da yawa a cikin wannan aya mai girma. Daga ciki mu lura cewa Allah Subhanahu wataala ya ce aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi. Ku lura da lafazin nazzala ala rasulihi. A can kuma gaba sai ce wal kitabil ladhi anzala min qabl ko unzila min qabl. A cikin riwaya ta Ibn Kathir da Abi Amr suna karanta wal kitabil ladhi nuzzila ala rasulihi wal kitabil ladhi unzila min qabl. Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi. Allah sai amfani da lafazin nazzala a mataki na farko. A can kuma wal kitabin ladhi anzala min qabl, da littafin da aka saukar, sai aka yi amfani da kalman anzala. Nan nazzala bi ma'ana at-tanzil, can kuma anzala bi ma'ana al-inzal. Menene bambanci tsakanin lafazin at-tanzil da lafazin al-inzal? At-tanzil shine saukar da abu daban-daban, daki-daki, a rarrabe. Wannan shi ake ce ma at-tanzil. A lokacin da ake magana akan littafin da aka saukar akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine Alkur'ani, sai aka yi amfani da at-tanzil, ma'ana daki daki littafi. Saboda me? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an saukan mai da Alkur'ani ne daban-daban, kashi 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 kashi. Kamar yadda muka sani, saukan Alkur'ani, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya bayani, sauka ne kashi biyu: daga sauka daga Lauhil Mahfuz ila sama'id duniya. Wannan sauka na farko da aka saukar da shi kacokan, aka saukar da shi sauka guda ɗaya daga Lauhil Mahfuz zuwa saman duniya a ranar Lailatul Qadar. Sai kuma sauka na biyu shine daga saman duniya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan an saukar da shi ne a rarrabe, a wannan bayan wannan, wannan bayan wannan. Wani lokaci sai an tambayi manzon Allah sai ya bada amsa, wani lokaci kuma an shiga wani yanayi ana buƙatan wahayi, manzon Allah shi kanshi bai san amsan da zai bada ba kan wata tambaya ko kan wani yanayi ko damuwa ko wata buƙata da ake da ita ta musamman, sai ga kuma Alkur'ani ya sauko. Saboda haka Allah ya ce wa nazzalnahu tanzila, mun saukar da shi daki daki. A wata ayan Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu ala Ala nasi ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Mun saukar maka da Alkur'ani kaɗan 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 saboda ka karantar da mutane su ma a hankali a hankali har su rinka ɗiban abubuwan, suna ƙara fahimtar Alkur'ani, suna haddace shi, suna iya yin aiki da shi. Bayan sun haddace sun yi aiki da shi, sai wani yankin na Ƙur'ani ya sauka, wasu ayoyin su sauka, wasu suran su sauka, haka har su zo su saba, har a ce musu kaza haramun ne, kaza halal ne, kaza abin nan. Haka dai Alkur'ani yake sauka saboda ya zama dalili na tarbiyyar mutane, kuma ya zama mai sauƙi a zukatansu, za su iya karɓan shi, za su iya aiki da shi, saɓanin a ce an saukar da Ƙur'anin gaba ɗaya kacokan sauka lokaci ɗaya. Wannan shine sirrin da ke cikin wannan lafazi na nazzala. Da yawa daga cikin tasarrufat ko kuma yanayi na tattaunawa na Alkur'ani, idan yana magana akan saukar da Alkur'ani da kuma sauran littattafai, za ka samu cewa yana yin bayani akan cewa waɗancan littattafan an saukar da su ne kacokan sauka ɗaya. Wannan kuma Alkur'ani namu an saukar da shi ne daki-daki, lokaci bayan lokaci, har shekara 23 wanda aka yi ana saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi. Lokaci ya zo ya gabato, insha Allahu za mu dakata a nan. Idan mun dawo bayan rabin minti za mu ji wasu daga cikin misalan waɗannan ayoyi wanda suke bayanin yanayin da Alkur'ani ya sauka.